Da India da Brazil da Najeriya a lokaci guda aka ƙirƙiro wato masana'anta ta ƙera makamai na nukiliya da shauran makamantan irin waɗannan. India da Brazil suna nan sun yi nisa akan duk ƙere-ƙeren komai da suke buƙata. Tun daga jirgin ruwa, jirgin ƙasa, jirgin sama, da nukiliya iri daban-daban, kayan yaƙi da masana'antu da kowane irin abu da suke buƙata. Amma mu namu aka mai da su wato ma'aikatar yin kujeru. Tun farko dama dukkan kasuwanci yana hannun baƙi. Masana'antunmu dama mallakar baƙi ne. Sannan wato ma'adananmu dama duk abin da muke haƙo daga man nan baƙi muke gayyatowa ba su wani certain percentage suke haƙo mana. Irin wannan mutanen da ake so yanzu da a zo a nuna mana cewa a'a, an kawo hari ne gun waɗansu 'yan ta'adda, mun san an kawo hari ne gun za a ƙwace mana ma'adanai. Ga malaman jami'ar mu da suke sun zama su kududu, sai dai a kira su a ba su ɗan abin za a ba su yi magudin zaɓe, wanda yake ɗan sakandare ya zama shugaban su. To duk mu jawo hankalin su mu ce ba haka abin ya kamata ba.
A baya-bayan nan ƙungiyar nan ta haɗakar shugabannin ƙasashen da aka yi wa juyin mulki, ko in ce da sojoji suke jagoranta a nan Afirka, wato Nijar, Mali da Burkina Faso, sun ƙaddamar da, ko in ce sun samar da bankin su da gidan talabijin ɗinsu. Me Alhaji zai ce la'akari da cewa tun a tattaunawar mu dangane da abin da ya shafi harin Amerika Najeriya ka fara ɗauraya a kai?
To alhamdulillah, wato abubuwan da suke sawa kake ji maganganun da kake ji a gurina, abubuwa ne wanda suka taho tiryan tiryan a cikin irin rayuwata. Ina taimaka bayanai, bayanai, reference reference irin waɗannan, kamar yadda kwatanta maka ga yadda aka yi PRP a Kano, aka yi gwamnatin da ike aka soke haraji da jangali. Ko?
Haka.
To, na yi abubuwa da yawa a cikin gwamnatin PRP a matsayina, kuma na yi shugabanci da ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma. Saboda haka waɗannan abubuwa da nake da su, sannan duk above all na zo a lokacin da aka yi gwamnatin soja ta Muhammadu Buhari, mu bakwai muka tsara industrial policy, yadda za a yi masana'antu. To da irin waɗannan ɗimbin wato abu da nake da shi na wanda na taimaka aka assasa su, aka samu wasu 'yan nasarori a wannan lokaci, da fatan za a fara ci gaba da irin wannan abubuwan, da irin tarihin da muka sani a baya, na irin tun zamanin Sardauna, tun da kakanninmu da iyayenmu suna tare da su. Aka zo aka yi wato abubuwa iri daban-daban, misali da India da Brazil da Najeriya a lokaci guda aka ƙirƙiro wato masana'anta ta ƙera makamai na nukiliya da shauran makamantan irin waɗannan. India da Brazil suna nan sun yi nisa akan duk ƙere-ƙeren komai da suke buƙata. Tun daga jirgin ruwa, jirgin ƙasa, jirgin sama, da nukiliya iri daban-daban, kayan yaƙi da masana'antu da kowane irin abu da suke buƙata. Amma mu namu aka mai da su wato ma'aikatar yin kujeru. Kullum an samu sabon gwamnati, abin da ke fata ya za a dawo da wannan abu. Kaga ba kowa da isan wannan, in bai sani ba ya zai yi magana? To duk mun ji irin wannan. Kuma a lokacin PRP ga irin abin da muka yi, na zauna a kwamitoci guda daban-daban. Da na harkar wajen binciken fili, da wurin hukumar raya birane, da na wakilci a NNGC, da kuma wato abubuwan da ake kira wato abu da yake na a gidan gwamnati na irin mu'amalolin harkokin rayuwar mutane gaba ɗaya. To, i kasance aka zo a wannan harka da aka yi ta industrial policy, aka tsara yadda za a farfaɗo da duk mafiya yawan abubuwa, wanda an samu ƙasa ne da a wannan lokaci a rashin kuɗi da rashin abinci, wanda har ake tunanin za a gayyato Indiyawa su zo a ba su 80% na harkar noma a ƙasar nan. Sai da Allah ya ƙaddara ni Abdulkarim Ɗayyabun nan da nake maka magana yanzu. Mutanen ɗalibai na Jami'ar Bayero ta Kano Site ɗin nan tun a wannan lokaci 1984, early 1984, suka tunkari, suka ce ga fa abin da aka zo za a ce za a ba Indiyawa 80% na harkar noma a Najeriya. Kuma gashi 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 gashi, saboda shi lokacin shugaban ƙasa ya zo ya tarar ba abinci, ba kuɗin za a sai abinci.
Haka.
Da ƙarshe na zo na gama binciken duk da zan iya fahimta ta da gurin masu noma local da masana da kuma malaman jami'a wanda suke da theory na abubuwa iri daban-daban, da kuma ni kaina da na taso na ga da kakanni na da iyayena duk mun yaga noma. Ni kaina na je gonaki, na kai na kore jaki ma na kai taki gona. Mun an ɗora ni a bayan doki ma mun je gona a Sauna. Ni kuma na kai taki gona a airport. Duk wannan muna da gonaki da san duk irin wannan abubuwa. Sai muka zo muka kirawo taro na gangami a nan Bayero University. Na yi kuwa, na gaya musu, na ce to tun farko dama dukkan kasuwanci yana hannun baki. Masana'antun mu dama mallakar baki ne. Sannan wato ma'adananmu dama duk abin da muke haƙo daga man nan baki muke gayyatowa, wasu wani percentage suke haƙo mana. Sannan a zo a ce noman da muke mu shine 70 to 90% sana'ar mu. A zo a ce kuma za a raba mu da shi. Idan mafiya yawan mutanen da ake kira peasant farmers aka raba su da noma, to me za su dogara shi su rayu? Na ce sai dai idan an ce waɗannan za a ba su 80% participation na harkar noma a Najeriya, za su ɗauki nauyin cewa kuma su za su rinka ba dukkan wani peasant farmer duk abin da yake buƙata na rayuwa na shekara guda cif, shi da iyalansa da duk wanda suka dogara da shi. To na fito da abin nan suka kan ba aka yi ta haya kaka, kamar inda in ka fada wannan abin ya haya kaka zai zama kusan kuce irin wancan. Aka zo da ƙarshe shine aka ce an soke wannan, aka kafa wannan industrial policy. Wanda shine daga aka kafa industrial policy, daga cikin abin da aka fara nasara a kai shine sai aka ƙirƙiro trade by barter. Ban gishiri in baka manda. To a nan nake so in jawo hankalinmu cewa duk abin da muke buƙata, hatta masana'antun da suka durƙushe, su Ajaokuta, su Mambila, su duk irin abin da yake akwai na ci gaban Najeriya, masana'antunmu da komai da komai, kafunanmu da lantarkinmu da ruwanmu da duk irin abin da ke akwai da abin nan, mu zo mu ce yanzu tun da Allah ya haska mana a kanan nan tawo mai albarka, Allah ya albarkace mu da yara guda biyu, ga Aliko Dangote, ga Abdulsamadu Isyaku Rabiu. Sai mu yi misali da su, mu zo mu ce da su da iri-irinsu a zaɓo mana su across the country, a zo a ce muna son kai da kai da kai da kai, ga abin da muke so ku shigo da su na machinery, wanda za mu zo mu ƙirƙiro namu machinery ɗin a nan. Mu zo da duk manyan masana'antu, abubuwan da za a yi a ƙirƙiro mana ƙananan masana'antu, ko da internet technology ne za a fara ƙirƙirowa a nan. Ga malaman jami'an mu da suke sun zama su kududu, sai dai a kira su a ba su ɗan abin za a ba su yi magudin zaɓe, wanda yake ɗan sakandare ya zama shugaban su. To duk mu jawo hankalin su mu ce ba haka abin ya kamata ba. Eh, ko na cewa duniya ba a sana Allah, a cikin su ba za a rasa masu tsafta ba, a zo a haɗa su da irin wannan. In a zo a ce to dukkan abin da za a shigo da shi wanda ya zama dole na daga haƙaɓa masana'antun nan namu, ba za mu canja kuɗin kowace ƙasa ba. Za a kawo mana mashin ɗin ne mu ba da gurɓataccen mai. Saboda haka mu za mu ba gurɓataccen mai ne ku biya da shi, ko kuma ku ba mu Najeriya da kuɗin mu local currency, shine naira. Dan naira mu ta dawo asali, ta yi ƙarfi fiye da duk yadda ake buƙata a da. Ya kasance idan aka yi wannan, mu zo a ce duk irin waɗannan abubuwan da suka faskara da na irin wannan mutanen da ake so yanzu da a zo a nuna mana cewa a'a, an kawo hari ne gun waɗansu 'yan ta'adda, mun san an kawo hari ne gun za a ƙwace mana ma'adanai, za a sace mana ma'adanai. Saboda haka mu zo mu nemo waɗanda za mu zo mu haɗa kai da su. Duk baiwar da muke so Allah ya mana, Allah ya mana, sai dai mu ki gode masa. Ni dai na gode, alhamdulillah. Na san ba irin mutanen da Allah bai ba mu, masu basira, masu ilimi, masu hankali da masu imani. Illa rauni da kuma Allah ya jarabci da bawa da wahala, ba shi da wani gata sai dai Allah. To nake fatan Allah ka zama gatan mu, Allah ya zama gatan mu, Allah ya zama gatan mu. Mu zo mu tabbatar cewa an samu zaɓaɓɓuran mutane, a zo a kalli irin wannan abubuwa, maimakon mu dogara da wani Allah, mu dogara da Allah da kuma baiwar da Allah ya mana a kewaye da mu. Ga irin waɗannan mutane kamar na wani wasafa, a zo a tani iri-irin su a duk faɗin Najeriya, a zo ko sun kai su nawa, a yi committing ɗinsu, a yi engaging ɗinsu, a ɗora musu nauyin Kowanne da ɓangaren da zai iya ƙwarewa izo, kamar idda Aliko ƙirƙiro wannan abin da yake akwai yanzu, izo ya zama barazana a gurin barayin shugabannin ƙasar nan da iyayen gidansu Yahudawa da Nasara da Faransa da shauransu. Saboda haka muke so a zo mu san cewa idan wannan gwamnati Allah ya shirye ta, faɗin lahi hamd shi muke fi so. Mun ce subhanallahi, ta gane ta gyara. Idan Allah bai shirye ta ba, Allah ya kamar shiryayyu, mu zo mu katse duk wani ƙazami, mu kawo shiryayye tsarkakke wanda ke da cikakken tsarkakken imani tsakaninsa da Allah da kuma tausayinsa da bayan Allah na ƙwarai, musamman 'yan Najeriya ga kacukan da dukkan mazauna cikinta da dukkan masu shigowa da fita a cikinta da dukkan wanda su bayan mu ila yawmul qiyamati.
To, Allahumma.